نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. 'Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki, mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau. Muna Laraba, muna 7 ga watan Ramadan, hijira 1444 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 29 ga watan uku, shekara ta 2023. Lokaci ne da muke karatun Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. In ba ku manta ba, muna dai cikin Suratu Yusuf. A jiya mun tsaya kan aya ta 100, yau za mu ɗora kan aya ta 101 a cikin wannan sura. To, kamar yadda kuka sani, ƙissa ce da muka ce doguwar ƙissa, muka taho zuwa za mu ce wajen ƙarshen ta kenan. To, cikin abin da muka karanta jiya akwai abin da ya kamata mu bayani, kuma sai lokaci ya halinsa. Shine inda Allah Maɗaukaki yake cewa a wannan lokacin, wa kharru lahu sujada. Annabi Yusuf alaihi salam, lokacin da ‘yan uwansa da mahaifansa suka shigo garin Misra, sannan kuma suka shiga wurinsa, ka ce fadarsa kenan. A wannan lokacin ya tattaro mahaifansa, ya jawo su kusa da shi, ya ɗora su kan karagan mulki nashi. To, bayan wannan abin nan ɗin da ya yi, su kuma sauran 'yan uwansa suna ƙasa. Shine sai Allah ke cewa wa kharru sujada, wa kharru lahu sujada, sun faɗi suna mai masa sujuda. Wannan kalmar wasu sukan kafa hujjar durƙuso da ake yi ko a fada gaban sarki, ko kuma ɗaye ma babansa, ko siriki ma sirikinsa, haka dai, ko ƙane ma babansa. To, duk kusan sukan kafa hujja da nan cewa ai gashi ‘yan uwan Annabi Yusuf duk sun faɗi sun masa wato sujuda. Wannan ya kamata mu ɗan ƙara bayanin abin da su malamai suka faɗi a wannan wurin, saboda mu sami haske, zai iya zama hujja na mu durƙusan da muke yanzu a gaisuwa ko ba hujja ba ne. To, ga maganar shi Ibn Kasir, abin da ya kawo ƙarƙashin wannan fassara ɗin. Ya ce wa rafa abawaihi alal arshi, qala Ibn Abbas wa Mujahid wa ghairu wahidin, yani as-sarir. In aka ce Abdullahi dan Abbas ɓangaren tafsiri na Alƙur'ani na sahabbai, to shine kan gaba. Mujahid kuma almajirinsa ne da wasunsu. Wajen fassara cewa sun wato ya ɗora mahaifansa kan wannan gadon mulki nashi, sun fassara shi cewa ya'ani as-sarir, wannan gado ne na mulki nashi ya ɗora mahaifansa kenan, ai ajlasa huma ma'ahu ala saririhi, ya zaunar da su tare da shi akan wannan gado nashi na mulki.
Wa kharru lahu sujada, sannan wato sajada lahu abawahu wa ikhwatahu al-baqun. Mahaifan nan nasa biyu da wato da ƴan uwan nan nasa sauran duk suka yi masa gaisuwa irin ta al'adarsa a lokacin su, a wurin su wannan ba laifi ba ne. Wa kanu 11 rajulan, su ƴan uwan nashi su 11 ne, su kuma mahaifansa biyu. Kun gane da kyau. Wa qala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qablu. Yace ya babana, wannan shine fassarar mafarkina da na yi da can, allati kana qassaha ala abihi min qabl, wanda ya ba mahaifinsa labari tun farkon kisar da muka je, wanda wannan zai sa ka gane cewa wato wani abu ne da Allah ya tsara yake so ya nuna ikonsa a cikin kisar shi Annabi Yusuf, inda ya ce inni ra'aitu 11 kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Ni na ga taurari guda 11, sannan da rana da wata suna yi man sujuda. Wa qad kana hadha sha'i wato sa'igan fi shara'ihim id wato idza sallamu alal kabiri yasjuduna lahu. Ibn Kasir ya ce wannan wani abu ne wato da yake an riga an san shi a shari'a su a Masar a wannan lokaci. Idan ƙarami zai ma babba sallama, to sai ya yi masa bayan wa sallamar shine kuma sai ya yi masa wannan sujuda ɗin, wannan gurfani ɗin. Wato gurfanawa ce ita kanta sujuda an yi saɓani, sujada ce da ake kai goshi ƙasa ko ko a'a wato sunkuyawa ne irin gaisuwar Yahudawa. Gaisuwar ba Yahude kai kai yake ɗan sunkuyawa haka, ba ma ya kai matsayin ruku'u. To irin wannan ne suke haka, ko ko a'a yana kai matsayin ruku'u, sunkuyawa suke kamar ruku'u. Kun gane da kyau. To kowane ne dai abin da ake cewa al'ada su cewa lam yazal hadha ja'izan min ladun adama ila shari'ati Isa alaihi salam. Wannan bai gushe ba tun daga Annabi Adam alaihi salam har zuwa zamanin Isa alaihi salam, haka yake, ba a haramta gaisuwa ka je ka sunkuya ma wani ba. Fa hurrima hadha fi hadhihi milla. Ibn Kasir ya ce a wannan addinin na manzo sallallahu alaihi wasallam, addinin musulunci da manzo ya zo, sai aka haramta wannan. Wato waja'ala sujuda mukhtassan bi janabi rabbi subhanahu wa ta'ala, sai aka ware inda sujuda ce aka ware ta ga haƙƙin Allah, shi kaɗai ake masujuda, shi kaɗai ake sunkuya ma, shi kaɗai ake rankwafa ma, ake ma ruku'u, ake masujuda. Hadha madmunu qawla Qatada wa ghayrihi ko wa gairihi. Wannan shine dunkulallen zancen Qatada. Shi ma Qatada tabi'i ne, yana cikin almajirai dai na Abdullahi dan Abbas da wasunsu. Ibn Kasir ya ce wa fil hadisi anna Mu'adhan qadima Sham wa wajadahum yasjuduna li asaqifatihim. Wato ya zo cikin hadisi, Mu'azu dan Jabal, babban sahabin nan na manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda yana cikin marubuta wahayi, wato ya je Sham. In an ce Sham, Siriya kenan a yau. A wancan zamanin Sham ta haɗa ƙasar Siriya, Jordan, Palestine, duk wannan area da ita wato kanta inda ake magana Maqdis. Duk waɗannan wurare suna ƙarƙashin Siriya, suna ƙarƙashin Sham nake son ce. To shi Mu'azu ɗan Jabal ya tafi zuwa can Sham zamanin manzo sallam, sai ya tarar da wato manya-manyan fada-fada nasu da fasto-fasto nasu ana yi masu sujuda. Falamma raja'a sajada li rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala ma hadha ya Mu'ad? Yayin da Mu'azu ya dawo garin Madina, sai yana zuwa shi ma sai ya ma manzo sujuda irin wanda ya ga can ana yi ma wato fastoci da bishop bishop da sauransu. Yana zuwa yi ma annabi shi ma sujuda. Sai annabi ya ce ma haza, me wannan kuma? Me wannan? Me nake gani haka wurinka?
Kuna ji da kyau? Faƙali, sai ce, inni ra'aituhum yasjuduna li asaqifatihim. Ni na tafi Sham, na je na ga suna yi ma fastocinsu, malamansu na coci, suna yi masu sujuda. Wa anta haqqu an yasjuda laka ya Rasulallah. Sai na ga kai ka fi cancanta a yi maka wannan sujuda, domin in dai matsayi ne, babu wani mai matsayi a duniya irin ka. In matsayi da girma da daraja da kima yasa ake ma wani sujuda, to babu irin ka a duniya. Wannan maganar Mu'azu kenan yake faɗa ma manzo. Faƙala, sai manzo ya ce, law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin, da na kasance zan umarci wani ya ma wani sujuda, la amartul mar'ata an tasjuda li zawjiha, to da na umarci mata ce ma mijinta sujuda, li izami haqqihi alaiha, saboda irin girman haƙƙinsa da ke kanta. Da dai da wani da zan ce a cikin al'ummata yi ma wani sujuda, ya je rankwafa wajen gaida shi, ya je ya sunkuya, to da mata zan ce tema mijinta wannan. Wannan hadisi ne ingantacce wanda ya zo cikin wato Sunan na Ibnu Majah, Malam Albani kuma ya sa shi cikin wato Sahihu Ibnu Majah. Ka je ka duba nambar hadisi ta 1503, za ka ga ƙarin bayani. Wannan banda wannan hadisin, akwai wani hadisi na daban. Anna Salmanul Farisi laqiya nabiyya sallallahu alaihi wasallam fi ba'd turuqil Madina. Wata rana Salmanul Farisi, ai kun san Salmanul Farisi, wanda asalinsa bai hude ne ko? To shi kuma wata rana ya gamu da manzo sallallahu alaihi wasallam a hanyoyin Madina. Yana tafiya sai ya gamu da manzo. Wa kana Salmanu hadisa ahlin bil Islam. A lokacin Salman bai daɗe da musulunta ba. Wa sajada lin nabi sallallahu alaihi wasallam faqala, sai ya yi ma annabi sujuda, wato ya rankwafa irin wannan ya gaida manzo. Wa qala, sai annabi ya ce, la tasjudu li ya Salman, ya Salman, kakkai man sujuda, kakka rankwafa ka gaida ni. Wasjudu lil hayy alladhi la yamut. In za ka yi sujuda, ka yi marayen da baya mutuwa, shine Allah Maɗaukaki. Shi ma hadisi ne ingantacce, an yi bayani akan shi, duk da wasu sun ce mursal ne, wato ainihin an bar shi akan shi Salmanul Farisi, wasu jingina ma wasu malaman hadisi, ba jingina ma manzo shi ba. Na'am. Eh, abin ba Farisi to, amma mene, bai hude ne. Lokacin da ya zo ya ga alamomin annabi, ba ya karanta Taura ya san zancen manzo ba a ciki ko? Ya sani har yake ce a jaraba su. Ai ko da yake ba Farisa ne kuma ai ya zo ya musulunta ko? To wannan wato ya ce wal gharadu anna hadha kana jaizan fi shari'atihi. Manufa dai ana so a gaya mana sujuda da muka ji cewa ‘yan uwan Annabi Yusuf sun rankwafa sun gaida shi, to wannan a shari'a su ne can. Walihadha kharru lahu sujadan, yasa suka faɗi suka yi masa sujuda. Fa inda ha wato ainihin qala Yusuf, a nan ne Annabi Yusuf ya ce, ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan. Wannan maganar shi wato Ibn Kasir kenan, wanda Ibn Kasir kun ga rayuwar shi, ko in ce tun wajen karni na 7 ya rayu. Ibn Kasir ba na yau ba ne, rayuwar shi muka zo karanta tarihinsa. Yau in ka ce mutum ya rayu karni na 7, yau muna 1444, to ko 1400 ka ɗauka, ka ga shekara wajen 700 da barinsa duniya. To akwai tafsiri na Jami'ul, wato Aljami li Ahkamil Qur'an na Imamul Qurtubi. Imamul Qurtubi ya yi shi tafsirin sa abin da ya fi mai da hankali kan ahkam, shi yasa malamai suke nazarin sa idan aya ta shafi ahkam. To shi ma Imamul Qurtubi an haife shi shekara ta 600 da hijira, ya yi wafati shekara ta 671, ya yi shekara 71 a duniya. Imamul Qurtubi ba malike ne wanda yake babban malami, masanin tafsiri, masanin tarihi, yana da littafin shi Albidaya a tarihi. To shi ma da ya zo wannan ayar yana tafsirin ta, Sai ce qultu hadha al-inhina wa takaffi allazi nusikha in wato anna qad sara adatun bid diyar al-misriya. Yace wannan sunkuyawa dan ba kai goshi ƙasa ba ne suka yi, ba wai sujuda suka yi suka kai goshin su ƙasa yadda yake ma Allah ba, a'a, rankwafawa suka yi suka gaida shi. To ya ce to wannan sunkuyan da suka yi wanda mu an shafe shi a shari'ar mu, wato amma ya ce tana nan har shi zamanin Ƙurɗubi yake faɗi cewa al'ada ce ta mutanen Masar. Wa inda al'ajam, da kuma ajamawa. In an ce ajamawa da ba Larabawa ba kenan, in musulunci ya ƙara saurin masu da yake magana, to har da mu 'yan Afirka kenan. Gaisuwa za a sunkuya a gaida babba, mai sarauta ne, a'a, mai matsayi ne, mahaifi. Ya ce wannan al'ada ce ta ajamawa da su da Misrawa. Wa kadhalika qiyamu ba'dihim ila ba'din, haka nan wani babba ya zo shi ma duk a tashi a tsaya, irin yadda yanzu ake ko babba ya zo a tsari na boko kenan, duk ya tashi a miƙe. To shi ma wannan dai al'adu ne wanda suke irin nasu. Hatta anna ahadahum idza lam yaqum lahu a wujida fi nafsihi ka annahu la yu'bahu bihi. Har ma wani idan ya zo ba a miƙe mai ba, sai ya ji kamar an wulaƙanta shi, ba a damu da shi ba, saboda an riga an saba da miƙewar. Wa annahu la qadara lahu, ya riƙa jin shi bai da daraja da kima da wani kadari kenan. Wa kadhalika izal taqu in wato ainihin in huniya ba'dhum li ba'd, in suka haɗu da juna su ma sai wasu sun kuya ma wasu. Yace adatun mustamirratun, wannan al'ada ce har zamanin Imamul Qurtubi ana yin ta. Yace wa waratha wato wa wirathatun mustaqirratun la siyama inda liltiqa'il umara wa ru'asa. Al'ada ce wacce tana nan ana yin ta har zamanin sa. Yace musamman idan aka haɗu da sarakuna masu mulki masu matsayi, nakkabu anis sunani, wanda suke danna sunnoni, ba sa son abin da za a ce wannan sunna ce ta manzo su bi, su al'ada suka fi girmamawa. Wa aradu anis sunani, za ka ga suna bijire ma sunna. Wannan ita ce musiba ta mulki, wanda kun ga su Shehu Usmanu, Allah ya ji kansu, duk wata sarauta a ƙasar nan wani mai rawani da yake naɗawa, to asalinta daga su Shehu Usmanu ne. Su yake jin yana kwaikwaya, su yake jin yana gado. Shi ko Shehu Usmanu kun san hajji haji yayi, ya kafa daula ta musulunci, yayi da'awa, ba abin da bai bana musulunci, da karantarwa da rubutu da komai yayi. Ko kuma ba za ka ce zamanin Shehu Usmanu ya saki rigar shi ba har ƙasa da suna alkyabba tana jan ƙasa, tun da ya san hadisin manzo cewa wanda ya ja tufafin shi wuce idan sawu na cikin wuta. Shi ya san wannan hadisin. Ba za ka taɓa tsammani yasa za ka ga Filani masu ilimi tun da za ka ji an ce wandansu wai mai suna kafi shanu ko wuya ko me? Eh, wato ba sa isbali Filani. Amma daga baya sarauta da aka shigo da al'ada, musamman da Tura suka zo suka mulki ƙasar nan, suka yi ƙoƙari su mai da sarauta ta gargajiya ba ta addini ba. Shikenan sai ya zama sarki za a yi alkyabba har ƙasa tana jan ƙasa, a yi riga a ƙara wata, a yi mata wani ado. Sarki in ba mai imani ba ka ga yana taƙama da wannan shigar. Sannan ga fadawa ana raka shi, ana kama ta ana saɓewa ana to wannan shigar gaba ɗaya sai kaga in bai hattara ba, wato girman kai ya shige shi. Sannan kuma can wannan jan ƙasa da take saba ma Allah ne. To shine ya ce waɗannan duk al'adu ne wanda suke saba ma sunna ne. Wannan inji shi Imamul Qurtubi kenan. Shi ma sai ya kawo yake cewa wato warawa Anas ibn Malik qala qulna ya Rasulallah ayna haniya ba'duna ila ba'din ila wato iza taqaina qala la. Ana zai ce an tambayi manzo sallallahu, wai sashin in ya gamu da sashi zai sunkuya mashi ne ya gaida shi? Sai ya ce a'a. Ƙulna wato sai ya ce wato afayantaniqu ba'duna ba'dan, to zai kama wato wuyan shi ya rungume shi ko kuwa? Ƙala la, ya ce a'a.
Qulna afa yusafihu ba'duna ba'dan? Qala na'am. Yace to sashin mu zai mu sashi musafaha ne? In sun gamu zai miƙa masa hannu ya miƙa, a haɗa hannu ai sallama. Annabi ya ce na'am. Eh, to kaga can waɗancan al'adu ne, akwai na Larabawa shine in an gama a rungume juna. To wannan runguma juna an ce idan kai tafiya ka dawo, to akwai wannan tana nan, hadisi bai soke ta ba. Annabi yana yi, sahabbai suna yi. Ya yi tafiya aikin hajji ya dawo, ya yi tafiya zuwa yaƙi ya dawo, an rabu da haɗuwa, an tafi wani fatauci. To in ka dawo aka zo aka haɗu da ƴan uwa aka yi sallama, za a rungume juna. Amma koyaushe ku haɗu sai an rungume juna, koyaushe a haɗu, wannan shi ma wata al'ada ce wacce ba ita ce wato ta tabbata ba. Kun gane da kyau. To haka dai wato Imamul Qurtubi na ɗan kawo mana tafsirinsa saboda mutanenmu suna, shi ba malike ne, kuma mu muna da amu Malikawa ne. To shi karan kan shi ya yi bayani akan wannan sunkuyo da wannan gaisuwar da muke al'ada ce ta Misrawa, ba al'ada ce ta musulunci ba, al'ada ce ta wato baƙaƙe. Sannan rungumar juna, ko shi a rungumi juna, al'ada ce ta Larabawa. Me ya tabbata shine in an haɗu a yi sallama, ita ce za mu ji a cikin littafin Riyadu Salihin na Imamun Nawawi. Shi kuma wani bayani ake akan sallama? Sannan a cika sallama a yi musafaha, kama hannun ɗan uwanka ya riƙe ka riƙe, a yi musafaha, cikar gaisuwa kenan ta musulunci. Wannan abin da ya zo kenan. Imamun Nawawi littafi na musamman cikin Riyadu Salihina. Duk malamanmu suna da wannan tafsiri na Aljami'u li Ahkamil Qur'an na Imamul Qurtubi. Sannan kuma da wahala ka ga malami bai da Riyadu Salihin. Mun karanta shi wannan littafin, mun sauke shi a nan gidan Gwarzo masallaci a Sahaba, muna nan mun kusa sauke shi a ciki a tafsiri Sahaba kenan. Saboda haka Imamu Nawawi musamman yayi littafi ya ce Kitabu Salam, littafin sallama. Saboda kuma ba shi kaɗai ba, ɗin littafai ka koma na hadisi, Bukhari, Muslim, Nasa'i, Sunan Ibnu Majah, Tirmizi, Abu Dawuda, duk za ka ga an ware littafi ake na sallama, saboda ita ce tabbatacciya. Farko ya ce babu, wato babu fadlus salam wal amru bi ifsha'ihi, babin yin sallama da kuma falalar sallamar da kuma falalar yaɗa sallama. Ya kawo ayoyi wanda zan ɗan karanta kaɗan daga ciki. Faɗin Allah, ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha zalikum khairul lakum la'allakum tadhakkarun. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku shiga gidaje wato ainihin da ba gidajen ku ba har sai kun nemi izinin shiga gidan, sannan kuma sai kun yi sallama ga mutanen gidan. Wannan shine mafi alkhairi a gare ku in kun yi haka, la'allakum tadhakkarun. Ku kaga ashe sallama umarni ne daga aya. A wata ayar Allah ya ce wa idza, wato wa idza huyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Idan an gaida ku da wata gaisuwa, to ku wato ku ainihin mayar da mafi kyawunta ko kuma ku mai da kamarta. An ce maka assalamu alaikum, sai ka ce wa alaikumus salam, shine kamarta kenan. Ko kuma mafi kyawunta ka ce wa alaikumus salam wa rahmatullah, ko ka ƙara mafi kyau ka ce wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yasa Imamu Nawawi a gaba da ya babi ya ce kaifiyatu salam, yadda ake yin sallama, ya ake yin ta, ya ake. A wurin sai ya kawo ya ce yustahabbu an yaqula al-mubtadi bisalam assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haka ya kamata wanda zai fara sallama ya cikakka gaisuwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Faɗi za ka yi da baki, a rubutawa za ka yi, haka ya kamata, sai ka sami lada. A sai yanzu wasu suna rubutu na text message suna kuskure, ko assalamu alaikum ɗin ma ba su ƙarasa, kawai sai ce salam, a rubuta S da me, to ko mai rubuta nan dai ita gaisuwa sunan Allah ne, assalamu alaikum, aminci na Allah ya tabbata gare ku, domin sunan Allah assalam, to kai ka ce salam, Salam ba sunan Allah ba ne. Ko ka ce salamun alaikum, ko ka ce assalamu alaikum, to sai ga mutum ya rubuta salam, amma sauran saƙon da zai turan a gani a fahimta zai rubuta ya cikakke. Wannan wa hannunsa ba zai ji kiwa rubuta ba, saboda yana so a fahimce shi, amma gaisuwar da zai ita yana jin ƙyashin ya rubuta ta daidai. Wannan dai aikin shaiɗan ne, ya hana ka ba za ka rubuta assalamu alaikum, ko ma ba za ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ba. Sai mu gyara da Allah. Haka za ka ji gidajen rediyo masu amsa masu tambayoyi, sai ka ji an ce ya rubuto salam. Ake sai ki gyara, ko kuma kai sai ka gyara, ba daidai ba ne. Domin ga abin da ya ce haka ake so ka amsa, shi kuma wanda zai mayar ya ce wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatu. Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatu. Ya zo cikin hadisi, annabi ya ce in ka ce assalamu alaikum lada 10, in ka ƙara assalamu alaikum wa rahmatullahi lada 20, in ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu lada 30. Lada fa aka ce lada, sai ka fassara shi da naira tunda ita ka fahimta ko? Assalamu alaikum 10,000, biyu ka ƙara 20,000, 30,000. Yanzu sai ka ga ya fahimta. Da ya san za a danƙa mai 30,000, wallahi ba zai rage ba. Ya ce bari in yi 10 kawai ni nake so, riƙe 20 ɗin. To lada aka ce maka, lada ba naira ba ce, ya fi ƙarfin ma'anar naira, ya fi ma'anar duk abin da kake nufi. To aka ce za a baka, amma shaiɗan sai ya sa ka tauye, ka rage, ɗan uwanka game da shi ba za ka yi mai cikakken sallama ba, ko kuma shi ba zai iya mayarwa daidai ba. To wannan me yasa malamai suke wannan? Saboda ita ce gaisuwar musulunci wacce aka kawo, ka gamu da ɗan uwanka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ya mayar shi ma wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh, kowa lada 30 30. Kuma aka ce da za ku yi sallama nan ku rabu, sai ku sake haɗuwa can, to a sake ma juna, ba ta yawa. Nabi ya ce me za ku yi ku samu ku so junanku, daga son junanku kuma ku shiga aljanna? Yace shine ku riƙa yaɗa sallama tsakaninku, da wanda kuka sani da wanda ba ku sani ba, kowa aka gama a mai sallama. Amma yau sai ku duba yadda ake ruwa sallama, sai abin da ba shi ba, ko gaisuwa al'ada za a yi, ina wuni, ina kwana, to a fara gabatar da ta musulunci tukuna, domin ita tafi komai, ita tafi dacewa, maimakon mu hana kanmu samun wannan lada ɗin. Ina fata 'yan uwa suna fahimta. Wannan na kawo mana ne saboda al'ada, raba mutane da al'ada ba ƙaramin wahala gare ba. Sai ga yara a makaranta ana karantar da su yadda za su gaida mahaifansu, yadda za su yi sallama, amma sai ga a gida kuma ana koya musu wannan durƙusa. Sai ga yaro abin da ake koya mai a gidan shi yake tabbata, tunda ita ce al'adar gidansu. Ɗanka baka ja shi jikinka ba, ya ka miƙa mai hannu ya miƙo kai sallama, ai ɗan naka baka girmama shi ba. Sannan malamai da suke cewa masu so su kafa hujja da wannan a matsayin girmamawa, ai mu in kuka ɗauki abin yanzu nan mahaifa ne da ‘yan uwa gaba ɗaya suka yi mashi wannan rusunawa ɗin ta gaisuwa, da mahaifan da ɗan waye sama da wani? To yanzu kai ma kenan dai wannan za ka yi koyi da shi kenan, kai ma yanzu a za ka riƙa rinsuna ma ɗanka kenan koko dai wannan ɗin za ka yi koyi da shi, domin su iyayen ne nan suka yi masa. Kun gane da kyau. Saboda haka ba wannan ba ne, wannan shari'a ce ta zamaninsu, mu da tamu shari'a ta zo an soke wannan, an share shi. Yanzu babbar gaisuwa da za ka yi ɗanka, kama saba mashi gaisawa, ka saba mashi, ka jawo shi kusa da kai, a hankali sai ka ga ka datsa wannan al'ada a gidanka. Kila ka ce to kai babanka in ba a je aka yi mai ba zai ji daɗi ba, ko rikici zai tashi ko? To ya za ka yi? Babanka dama za ka je ɗakin shi gaida shi, ka tsaya ƙerere. In ka je me za ka yi? Sallama za ka yi. Ya amsa maka, zaune yake, me za ka yi? Sai ka nemi wuri kai ma ka zauna, ko? In ma sirikinka ne ka nemi wuri ka zauna, in ma yayanka ne ka nemi wuri, duk a zaune suke. Ana fahimta? Shikenan bayan ka zauna kuma, tunda in wanda ya san addini ne, ya san abin da sai miƙo maka hannu, kai ɗan shi zai fara miƙo maka, ko? Ya Muhammad, an kwana lafiya, gajiya? Bayan can ka yi sallama ya amsa, sai kuma gaisuwa ta abin nan, ko?
Kaga in bai miƙo maka hannu ba, to kaga shi kiran ba za ka miƙa ba, dan kila bai san wannan ba, amma sai ka zauna, dama a zaune ka samai. Haka sirikinka, haka yayanka. Kaga magana cewa suke ai abin suke koya ma yara tsayawa ƙerere gaban manya. Ina magana ƙerere? Ai ba a ce ka tsaya ƙerere ba, wa ya ce a tsaya ƙerere? Zaune suke ka zauna ko? Amma yanzu a kan titin nan ka gamu da sirikinka, za ku kuro su zai nan zai nan. Tsuguna za ka yi a nan kan titin? Kan titi wurin gaida siriki ne? Ai ba ma girmamawa a nan ka ce za ka gaida sirikinka. Haka ma in ma babanka ne ba girmamawa ka ce akwai wurin gayarwa. Saboda haka yan uwa, dan Allah mu ƙoƙari mu koma kan sunna, mu bar duk abin da yake ba sunna ba, saboda gudun kada mu je mu rasa abin da yake na lada, mu auka cikin al'adu wanda suke ba namu ba. Kun ga abin da Mu'azu yayi ƙarara annabi ya hana shi, kuma mun ji abin da Salmanul Farisi yayi. To idan har annabi ya hana a je a gaida shi, a durƙusa irin wannan, kai me za ka yi? Sai kai za ka yi, sai ka koya ma 'ya'yanka masu tasowa gaisuwa da ta dace. Malamai a makaranta su yi ta karantar da yara, mu kakkaɓe wannan, mu dawo abin da za mu sami lada. Sannan abin da ya rage na sama da mu, mu yi masu mu'amala yadda za su fahimce mu. An gane da kyau. Wannan shine cikon wancan karatu namu, saboda mu ƙoƙari mu koma akan abin da yake shine daidai, mu nisanci abin da bai dace ba. Akwai ɗan ƙarashin abin nan na ayoyin nan da suke wanda suka muka yi jiya fa'idojinsu ko? Su ma akwai su fa'ida, ina jin ko guda biyu ne, wanda ina jin jiya ba mu karanta su ba. Wato cewa kullum al'ibratu bi husnul khatima, abin la'akari kullum ƙarshen, wato kyakkyawan ƙarshe. Kun gane maganar? ‘Yan uwan Annabi Yusuf, abin da suka yi a baya can na kurakurai da rashin daidai da laifuffuka duka, ƙarshe da suka zo ƙarshen rayuwarsu, ƙarshen al'amari, sun nemi gafara na ɗan uwansu kuma ya yafe masu. Sannan sun nemi gafaran mahaifinsu, shi ma ya yafe masu. Kuma sun nemi mahaifinsu ya nema masu gafarar Allah ya yafe masu. Kun gane? To kullum abin da ake so shine wato kyakkyawar cikawa. Shine ya zama cewa kullum da mai mutum ya cika. Kuma shi yasa ake yin addu'a, muke cewa Allahumma ij'al khaira umrana akhirahu wa khaira amalana khawatimahu wa khaira ayyamana yawma an nalqaka fi. Ya Allah, ka sanya ƙarshen rayuwarmu ita ce mafi alkhairi. Ba ka taso matashi ga san addini, ga zafin aƙida, ga wai can kuma sama rayuwa ta fara kuma sai ka zo ka narke, ba a ganin ka a masallaci, kila duniya ta buɗe, kuma sai mutuwa kwatsam ta zo ta same ka, ga abu babu kyau. Ƙarshen rayuwa ka riƙa addu'a, Allah ka sanya ƙarshen rayuwarmu ya zama mafi alkhairi. Allah ka sanya wato ƙarshen aikinmu na ƙarshe ya zama mafi alkhairi. Domin mutum ana tashi shi ne akan aikin da ya mutu yana yi. Sannan ka sanya mafi wato rana ta ƙarshe kyakkyawa ita ce ranar da za mu haɗu da kai, ranar tashin ƙiyama, ranar da za mu shiga ƙarƙashin inuwan nan da ba wata inuwa sai taka. Wannan addu'a ita ya kamata yana ƙarƙashin waccan aya da muka karanta ta ‘yan uwan Annabi Yusuf, wato wanda ainihin a lokacin suka yi zama ƙarshen su yi kyau, suka yi duk abin da suka ya wuce, tun da kafin mutuwarsu sun tuba kuma sun sami gafara wanda suka yi malaifin. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث. فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة. توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce, Rabbi qad ataitani minal mulki. Wato wannan Allah yake ba mu labari a bisa harshen shi Annabi Yusuf alaihi salam.
Ya ce, ya Ubangiji, qad ataytani minal mulki, haƙiƙa ka bani mulki, wa allamtani min tawilil ahadith, kuma ka sanar da ni fassarar mafarki, fadirar samawati wal ard, maƙagin sammai da ƙasa, anta waliyyi fi dunya wal akhirah, kai ne majibinci na a rayuwata ta duniya, kuma kai ne majibinci na a rayuwata ta lahira. Tawaffani musliman, ka karɓe ni, ka sa in cika ina musulmi, walhiqni bis salihin, kuma ka riskar da ni, ka haɗa ni da salihai, salihan bayi, annabawa kenan. Ba ku dubi nan Annabi Yusuf ƙarshen rayuwarsa, wanda wannan aya darasi ce ga duk mai rai, musamman wanda shekarun suka tura, musamman wanda kila duniya dai Allah ya baka, ana da abin da za ka ci ka sha. Mecece duniya ne wai? Dukiya da za ka tara? Me ka za ka ci, za ka sha, ɗan abin suturar da za ka ɗan sa, ɗan inda za ka aje haƙarƙarinka, rufin asiri Allah ya baka. To me ya kamata kai ta yawan addu'a? Ha? Irin wannan cikawa da imani da kuma Allah ya haɗa ka da mutane na ƙwarai a aljanna kenan. Wannan irin addu'a ce da ya kamata kowa ya yi ta, balle wanda Allah ya bashi duniya, an baka dukiya, an baka gata nan maɗuɗu, ya kamata sai ka dawo kuma kai ta me neman Allah ya sa ka cika da imani, neman Allah ya haɗa ka da mutane na ƙwarai. Haka nan ka sami duk abin da yake so, to me kake jira? Kowa ya san sai mutuwa ko? To kaga Annabi Yusuf abin da yayi. Allah yake ba mu labarin irin addu'ar da Yusuf Siddiq yayi. Ya roƙi Ubangijinsa lokacin da ya ga Allah ya cika masa ni'imominsa ta me, ta kawo masa mahaifansa nan da ‘yan uwansa gaba ɗaya. Allah ya baiwa kawo masa su bayan rabuwa tsawon lokaci suka rabu. Eh, an rabu shekaru masu yawa, sai ga su yau a gaban shi. Kaga wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce. Allah ya masa wannan baiwar, sannan da baiwa ta annabta, ga mulki an bashi. Eh, so shine ainihin a nan ya roƙi ubangijinsa, kamar yadda Allah ya cika masa wannan ni'ima ta duniya, to wannan ni'ima ta ɗore, ta ci gaba har lahira. Allah ya baka duniya, sai kuma kai ta addu'a Allah ya baka lahira. Haka ne ko ba haka ba? Me kake nema? Ka yi shekara 50, ka yi shekara 50 da wani abu, ɗan abin da za ka ci ka sha kana da shi, to me sai neman kuma Allah ya sa a sami lahira. To abin da Annabi Yusuf yake na duk wasu ababa yana ga Allah ya bashi, shine sai ya roƙi Allah an ya tawaffahu musliman hina ya tawaffahu, Allah ya karɓe shi yana musulmi lokacin da duk zai rasu, ya zama yana musulmi kenan, domin kalmar musulunci ita ce mabuɗin shiga aljanna. Wannan Dhahak haka ya faɗi cikin malaman tafsiri. Hakanan ya yi addu'a kuma Allah ya haɗa shi da salihai, su ne ‘yan uwansa annabawa da manzanni, wato salawatullahi wasalamu alaihim ajma'in. Wannan addu'a malamai sun ɗan yi saɓani, wai ya yi ta ne a wannan lokaci cewa duk lokacin da ajalinsa ya zo Allah ya sa ya cika yana musulmi, ko kuwa a yana gashi ya gama komai, ya yi addu'a ne kawai, yanzu ma Allah ya kawo ajalinsa, Allah ya ɗauki ransa a matsayin shi na musulmi. To malamai dai sun ta tattaunawa, suka ce idan ya yi ne na roƙon Allah ya karɓi ransa a sannan, to ai manzo sallam, su annabawa ana nuna masu abu na gaibi. Kai ana nuna maka gaibi? Kai yanzu ba ka san radda za ka mutu ba, ko yanzu ko an jima ko gobe ko baɗi ko shekara 10 nan gaba, ka sani? Amma su annabawa za a iya sanar da su. Hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Aisha uwar muminai, tana jinyan manzo sallallahu alaihi wasallam lokacin da ajali ya zo masa, ta ce lokacin sai ya ɗaga yatsansa sama, sai ya kalli sama, ga zazzaɓi a daidai lokacin. Ta ce ya ɗaga kansa sama yana kallon saman ba kyafta ido, shine yake addu'a yana faɗin Allahumma fir rafiqil a'la, Allahumma fir rafiqil a'la, Allahumma fir rafiqil a'la. Ta ce daga sannan ita ta cire rai. Annabi ya zaɓi kenan, don an ba shi zaɓi ne kuma ya zaɓi ya haɗu da ubangijinsa. Saboda haka yanzu ya zaɓi Allah ya karɓi ransa. To annabawa ana iya nuna masu mutuwarsu, kai ba za a nuna maka ba. Ai an nuna mashi har ya gaya ma Fadimatu ko? Na ji manta hadisin ba, Allah ya ƙara mata yarda.
To ya ce in wannan ne babu laifi, amma in ba shi ba, ba a yadda ba mu a shari'a mu ka roƙi mutuwa. Annabi cewa ya cikin hadisi ingantacce, hadisin Anas, ya ce la yatamanna yanna ahadukumul mauta lidurrin nazala bihi, fa in kana wala budda mutamanniyan al mauta falyaqul allahumma ahyini ma kanat al hayatu khairan li wa tawaffani idha kanat al wafatu khairan li. Wannan hadisin Anas kenan. Annabi yake cewa kada ɗayan ku ya yadda ya gurin mutuwa, ya yi fatan mutuwa saboda wani cuta ko wata damuwa da take damun shi ta same shi, ya ce wai Allah karɓi raina in huta. A'a, kada ya yi wannan. In har ba makawa sai ya yi addu'ar, to ga yadda zai yi. Ya ce ya Allah ka raya ni in ka san rayuwa ita ce alheri a gare ni. Sannan ya Allah ka karɓi raina in ka san karɓar raina shine alheri a gare ni. Kaga wannan zaɓi ka ba Allah, ba wai kawai ka yanke ba Allah karɓi raina ni mutuwa nake so. A'a, ba a fatan mutuwa. Zafin ciwo, zafin zazzaɓi, zafin talauci, zafin kakanika yi baka. A'a, roƙi Allah, Allah ya yi ma. In har za ka yi, to sai kai wannan addu'ar. Ruwayar Bukhari da Muslim, annabi cewa la yatamanna yanna ahadukumul mauta lidurrin nazala bi, imma muhsinan fa yazdadu wa imma musi'an fal ko ya ce fala allahu wato yasta'tibu, walakin liyaqul allahumma ahyini ma kanat alhayatu khairan li wa tawaffani idha kanat alwafatu khairan li. Haka ya ce annabi ya ce kada ɗayan ku ya taɓa fatan mutuwa saboda wata cuta da ta saukan mashi. Ko dai rayuwar nan da za ta zama wato in aka ƙara mai ita ya zama ya daɗa kyautatawa, to kaga sai rayuwar ta zama alheri a gare shi. Ka ƙara cewa la ilaha illallah, ba salati ba ne, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, cikin minti ɗaya da zaka faɗi, mizanin ka zai ƙaru ko ba zai ƙaru ba? To dai har za a ƙara maka, aka ce in za ka iya dasa bishiya ka roƙi Allah a ja maka ranka, ka je ka dasa bishiya sannan a ɗauran, in za ka iya to ka roƙi Allah. Saboda amfanin rayuwa, da rayuwa ake duk abin da ake, da an zara rai shi kenan komai ya yanke. Shi yasa sai annabi ya ce kada wani ya yi. Sannan idan munanawa bawa yake, to ai bai sani ba, ta iya tuba. Mai laifi yana ne yana laifi, ajali bai zo ba, ai zai iya me? To in ya mutu fa bai tuba ba, mutuwa ta zo ba tuba, shikenan an gama. Amma yana ne yana laifin, ta yiwu Allah ya sa ya tuba ya bar abin da yake, ba an ci riba tsawon rayuwa ba. To sai annabi ya ce sai dai in har za a faɗin, to sai ka ce Allahumma ahyini ma kanat hayatu khairan li wa tawaffani idza kanat wafatu khairan li. In har sai ka roki mutuwa, to abin da zaka faɗi kina, ya Allah ka raya ni in ka san rayuwa alkhairi ce a gare ni, ya Allah ka karɓi raina in ka san karɓar raina shi yafi. Shi yasa mu a addinin mu wannan ne. Shi yasa waccan wato da ya ce ɗin nan wato tawaffani musliman, malamai suka ce shi ma ya roƙi cewa duk sanda mutuwarsa ta zo Allah ya karɓa yana musulmi. To ya ƴan uwa, idan annabin Allah Yusuf alaihi salam, wanda muka ji dogon kissan shi da haƙurin shi da bin Allah shi da tsoron Allahnsa, yana addu'a Allah ya karɓi ransa yana musulmi, ina gani ga kai mu da muke cikin haɗari kullum, abubuwan shirka ga sunan a gabanmu, abubuwan bida a gabanmu, abubuwan aikata haramun birjit, wanda kana nan baka sani ba za ka iya furta kalmar kafirci. Shi yana wannan addu'ar. Sannan manzo, ku dubi matsayinsa, yana a sujudarsa yana cewa ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala dinika, ya kai wanda kake jujjuya zukata, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Annabi yana wannan, to ina gani ga kai? Hanyoyi daga sunan birjit yau, wanda suke kake gani da wanda baka gani. Ya kamata mu ya kamata irin wannan addu'ar mu ta yin ta, Allah ka karɓe mu muna musulmai. Sannan addu'a ta gaba muhimmiya, wa alhiqini bis salihin, ka haɗa ni da salihai. Salihai bayi kenan. Haɗuwa tun a nan duniya Allah ya haɗa ka da mutane na ƙwarai, a lahira ya haɗa ka da salihai a gidan aljanna. Su ne annabawa, siddiƙai, salihai, manzanni, shahidai. To sai kai fata kula la haɗa ka da su a gidan aljanna, gidan jannatul firdausi. Sai kai ta wannan addu'a a sujudarka, wato wa tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin, wa rabbana tawaffani musliman wa alhiqni Bisalihin. Kai ta yi idan magabata suna irin wannan addu'o'in, mu ne min babi aula mu ta yawan yin su saboda yanayi na rayuwa da yanayin yadda abubuwa suke. A zalika min anba'il ghaib. Anan malam shi ma ya ɗan kawo da ya kawo ƙarshen wannan. Ina ce malam, ina nufin Malam Abubakar Gumi, malaminmu, a tafsirinsa shi ma da ya zo ƙarshen ƙisoshin nan sai ya rufe da wani bayani mai kyau. Ya ce haza akhirul qissati tawila almufida. Wannan ita ce ƙarshen ƙissa mai tsawo ta Annabi Yusuf mai amfanin gaske. Wa kullu juz'in minha darsun azimun lidini wa duniya. Wato a cikinta akwai kowane yanki na ƙissar, wato darasi ne mai girma a cikin addininmu kuma a cikin duniyar mu, rayuwa ta duniya, fi hayatina listima'iyya, a rayuwar mu ta zamantakewa. In ka ɗauko ƙissar nan za ka sami darasi mai yawa, ko babu? Zamu duk wani da za ka gamu da shi na ƙalubale, za ka ga a ciki ka ji darasi. A ce dubi Annabi Yusuf abin da ya gamu da shi. Ka san yau ba fitina irin mata ko? Mata kuɗi, mata kuɗi, yau su ne bala'i. To a ciki ka ji ƙissar ya aka yi Annabi Yusuf ya kuɓuta daga sharrin mata. To kai ma sai ka ɗau wannan matakin ko? Ofisa ne kai, kar ka yadda ofishinka ya zama wurin ganawa da matan mutane ko? A'a, principal ne kai, kada ka yadda. Headmaster ne, wani waye a kasuwa ne, kar ka yadda shagon kai zama wurin ganawa. Duk yadda za ka yi kai blocking ɗin ganawa da mata wanda ba matarka ba. Wannan shine zai sa ka iya kai labari. Amma ka ce wai kai kana jin za ka sha, kai waye kai? Annabin Allah ya ce ba zai fito daga kurkuku ba, a je a tambaye su ya halinsu. To shi yasa a cikinta akwai darussa masu yawan gaske. Ya ce fa fiha muhawaratul abi wa muladafatuhu ma ibnihi wa kayfiyati tahdhibihi. A cikin wannan kissoshin akwai tattaunawa tsakanin mahaifi da ɗansa tare da kuma yadda za a ba shi tarbiyya shi ɗan ko 'ya'yan. Ku dube da aka ta tattaunawa tsakanin Annabi Yaƙub da 'ya'yansa da wurare daban-daban ko? Da kuma shi Annabi Yusuf ɗin lokacin da har suka zo wurinsa. To duk a ciki mun ji wannan. Wa fiha mashakilul ukhuwa fi ma bainahum. A cikin wannan da ya kissa ta Annabi Yusuf akwai bayanin matsaloli na 'yan uwa tsakankaninsu, wanda duk yadda za a jarabce ka da 'yan uwa masu wuya sha'ani, ina jin in ka ji wannan kisa za ka sami darasi, za ka san yadda za ka yi mu'amala da su. Wa fiha bayanu rahmatillahi wa lutfihi liman awwala alai. Yace a cikinta akwai kissa na bayanin rahmar Allah da rangwamensa da tausayinsa ga wanda ya maida al'amarinsa ga Allah. Ka dubi Annabi Yusuf, duk wannan doguwar tafiya da dogon zango da muka ji, da ya maida al'amarinsa ga Allah, ya sami mafita ko bai samu ba? Wa fiha ahwalun nisa'i wa fitnatuhunna. A cikinta akwai bayanin halin mata da fitinan mata ɗin. Ko ba mu ji ba? Mata, ku dube fa, mata ta kulle ƙofa, ta gaggarke ta ko'ina, ta ce ga kanta ga ta. Ko ba haka kai ba? Da ƙyar ya sha. Sannan mata su ma suka zo suka yi ta daddatsa hannayensu saboda bala'i na fitinan mata. To duk wannan in ka ji za ka sami darasi ko ba za ka samu ba? Ya ce wa fiha tarbiyatu man yuqsadu bihi qiyadatan nas. A cikin wannan kisar akwai wato tarbiyar wanda za a bashi shugabanci, to a rene shi, a tarbiyantar da shi, a horar da shi. Ina jin ba ku gane wannan ba. Annabi Yusuf zai zo ya zama zai zama shugaba a Masar, zai riƙe dukiya, zai riƙe lalita. Kafin ya zo wannan lokacin, wace irin wahala ce bai sha ba? To haka ya kamata kafin shugaba ya zama shugaba, da mu muke zaɓe, ba zaɓa mana ake ba. To shugaba sai ya sha gwagwarmaya tsiya tukun sannan a ba shugabanci. Ku dubi Annabi Yusuf, ya shiga kurkuku. Yanzu idan ya zama shugaba, ba zai san matsalar 'yan kurkuku ba? An jefa shi rijiya, an tsinto shi a matsayin bawa. Idan da bayi ba zai kula da su ba, talakawa? Sannan an zo an abin nan, ya zauna hannun mata, kaga ya san duk harkar wannan matsalolin abin nan, ba zai san irin wannan matsalolin ba. Sannan ya zo ya riƙe wani abu wanda aka bashi na al'umma na wahala, an sha fari, an wane ne.
To yanzu wannan in ya zama shugaba ba zai san problem na ko ina ba. Kama kawai zikau ko auren fari bai ba, ba wani abu da ya taɓa riƙe na wani ofis, ba wani matsala na rayuwa, kawai sai zo ya tsaya majalisa. Sai ku ji shine ɗan majalisar ku, shine gwamnan ku, shine shugaban ƙasar ku. Dan Allah zai iya sanin matsala al'umma? Ku dubi manzo sallallahu alaihi wasallam, sai da ya kiyo, sai da ya fatauci. Kiyo wanda ya tattara dabbobi ya iya kula da su, marasa hankali an ba shi mutane zai iya sarrafa su. Haka ne ko ba haka ba? Ka dubi Annabi Musa, sai da ya zauna ya sha wa gidan Fir'auna ina ne gwagwarmaya. Shugaba kullum ne ana so wanda zai zama, to sai wanda ya sha gwagwarmaya, ya san halayya ta ɗan adam, shi ake ba shugabanci. Amma ka kawai rana tsaka yau, irin shugabanci na yau da ake, kun san yadda yake, kuma da ma wanda suke, to shi yasa ba za mu fita daga cikin halin da muke ciki na damuwa ba, saboda an bar layi. Allah ya tsare. Malam ya ce har yau a cikin wannan kisa akwai wa fihal ulumu zahira allati tanfa'un nas wal batina allati la yazharuha illa lil khas min ibadihi. A ciki akwai wato ilmomi na zahiri wanda mun ji da kuma na baɗini. Lokacin da aka zo aka jefa riga ido ya buɗe, kaga wannan wani abu ne sai Allah kaɗai ya san wannan ko? Eh, sannan ya ce wa fiha isbatun nubuwa wa risala wa bayanin dini wa ta'birir ru'ya. A cikinta akwai bayani na annabta da aka bashi da manzanci da kuma bayanin addini a ciki da kuma bayanin mafarki da aka bashi. Wa fiha bayanu anna al-haqqa la yazharu illa ba'da hin. Wa fi wato ainihin mun ji cewa a cikinta mun gane cewa gaskiya ba ta bayyana sai bayan tsawon lokaci. Ba za a fara abu yau kawai a gama a ci nasara yau ba. Ashe ka ga masu da'awa sai su gyara tunaninsu. Ka ce yau za ka fara karanta, yau za a fahimce ka, yau za a gane ka. A gaskiya ce sai a hankali. Ƙarya ce take fure amma ba ta 'ya'ya, amma gaskiya a hankali take bayyana. In muka ɗau ƙisar Annabi Yusuf za mu ga a ciki akwai. Sannan wa fiha ɗa'atul walidaini wa birruhuma wal ihsani ila al ashira. A cikin kissar akwai biyayya ga iyaye biyu, sannan da kyautata masu, sannan da kuma kyautata ma dangi. Duk mun sami wannan ko ba samu ba? Domin abin da Annabi Yusuf, duk abin da aka yi mai, ya zo ya ba da awo, ya cika, ya ba su masauki. Kai, duk darasin da kake buƙata ɗan uwa na zama da al'umma, ƴan uwanka ne, jama'a ne, in ka karanta kisa na Yusuf zaka same shi. Kun gane da kyau. Malam ya lissafo ne cewa fi hal akhzu bil lini fil umuri wal afwi amman zalamaka. A cikin ta akwai darasi da muka samu na bin abubuwa cikin tausasawa al'amura da za su zo maka, da yin rangwame da afuwa ga wanda ya zalunce ka. Kun ga da suka zaluntai suka ce kai afuwa, yayi ko bai ba? Kuma shi ya ta bin su a hankali, tuni ya kamata ya cafke su tun zuwan farko, amma ku dubi zangon da aka yi ta yi, yadda aka shekara 2 duk suna ta zuwa suna amfana, har ƙarshe ya zo wato al'amari ya zama a hannunsa. Ya ce wa fiha raddul umuri ilallah wa ɗalabil khatimatil hasana wa nahwiha. A cikinta akwai mai da al'amura ga Allah, sannan da neman kyakkyawar cikawa. Shine darasinmu na yau, ko? Ko ba haka ba ne? Wa nahwiha da makamancinsa. Wannan su ne wato abin da yake ƙarshe na wannan abin nan ɗin. A gaba kamar an nuna mana lokaci ko? Amma dai da ɗan sauran minti ɗaya ko? To, a to ba laifi. To, ayar ɗaya ta gaba sai mu batta sai gobe ko? Amma ɗan abin da zan ƙara mana game da wani ɗan uwa ya magana game da cewa wato a wannan abin da muka ji cewa mutane su daga Masar, daga Falasɗin za su zo fatauci Masar, su yi su koma. To mutum ya ji wannan ya kalli geographically na yau yadda Falasɗin take da inda take da inda Masar take, akwai wata ƙasa yau da ta shiga tsakani, ita cewa Isra'il. Isra'ila ɗin nan fa su kai a wancan zamani da muke magana duka duka Isra'ila 14 ga watan Mai na 1948 aka kafa Isra'ila. 1948, ku tattara mana shekara nawa kenan yanzu. May 1948 aka kafa wato Isra'ila bayan gama yaƙi da wato ainihin wa take Ingila. Ingila ta gama abin da ta yi da 'yan barandanta, ta ayyana daular Yahudawa a wannan wuri. Asali A shekara nawa kenan? 80 da 70. To kaga cikin wasu masu irin shekarun nan da yawa a lokacin su ma sun san sadda ba daular kenan. Kamar irin masu 80, 90 yanzu kenan ko? Babu. To Palestine a da ita ce mamaye a wurin. Sai wanda Kudus da muke magana, Baitul Maqdis yana cikinta. Yanzu ka je ka buɗe ka ga map yadda yake, za ka ga 75% duk Isra'ila ta mamaye. Kuma Lebanon can ta wajen gefen Lebanon ta can sama, ita ma ta mamaye ƙasar. Kuma tun a wancan lokaci ƙasar Lebanon suke neman a ba su 'yancin su, har yau an ƙi. Daga baya 'yan Sudan ta Kudu suke yaƙi da Sudan, suke ba su fi shekara 20 ba, Isra'ila tana cikin wanda ta tsaya lallai an ba 'yan Sudan ta Kudu ƙasarsu. Amma su yau gashi shekara wajen nawa, sun fi shekara 50, wato mutanen su Falasɗinawa suna neman a ba su ƙasarsu, nake so in ce, su ci gashin kansu. Har yau duniya ta ƙi da cewa ƙasa ce mai cin gashin kanta. An mamaye su nan kuma yanzu sun sa katanga sun datse tsakanin Masar da can ɗaya da da za ka tafi kai tsaye zuwa babu. Wannan zalunci ne wanda suke yi, wanda su kasan Bani Isra'ila Allah ya tsine masu, ba su da wata ƙasa tabbatacciya a duniya. Ingila lokacin da ta sami fawa ta yi masu wannan cewa duk su tattaro inda duk suke a duniya zo su tsuguna wannan matsuguni. Amma mu mun san suna tattaruwa ne, Allah zai nuna ikon shi sadda za a zo bishiya ma ta ce ga Bayahude bayana, ku zo ku kashe shi. Dutse magana ya ce ga Bayahude nan ya ɓoye bayana, ku zo ku kashe shi. La'antattu wanda Allah ya tsine masu, kuma tsinuwar tana nan tana bin su. Lokaci ne Allah ya ara masu, amma lokaci zai zo wanda za su zama labari. Yanzu ma ya aka ƙare. Kwanan nan muka ji shugaban ƙasa ana ta mai zanga-zanga. Ai kun ji, kun taba ji da a ce a Isra'ila an yi zanga-zanga ma shugaba? Ana masu, su ma can iyayen gidan nasu yanzu ya suke. Yanzu ita Ingilan da ta ɗaure gindin kafin a daɗin, ita ma yanzu musulmi ne kuma suke ta musulunta a ƙasar. Kusan kashi ɗaya ina jin bisa uku yanzu ka je za ka ga baƙaƙenmu da suka can duk yanzu za ka ga musulmi ne, kuma ba da aka iya da su. Da cikin gari wani ɗan uwa a abin Alhaji Mustapha yake ban labari, ya ce in ka je Ingila cikin garin masallatai ga sunan ko ina, da ga coci masu itan sun koma musulmi sun mai da ita masallaci. Ƙauyuka ne kawai za ka je ka ga kiristoci ga su nan kuna gani, ka duba yadda musulunci ke yaɗuwa. Saboda haka inda Allah zai iko shi ba a sani ba. Ta yi can da kuke ganin ta can musuluncin zai ƙarfi, wata ran ku ji an zo an ce babu. Domin mai alkawari na Allah yana nan. Eh, Allah ya alkawari sai ya bayyana addinin shi, walau karihal kafiruna walau karihal mushrikun. Abin da muka faɗi daidai, Allah ya mana tarayya a ladan. Abin da ne kuskure, Allah ya gafarta mana. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Allah Ubangiji ya sa wannan karatu ya zama tawassulin mu zuwa aljanna. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.